Dauda Kahutu Rarara, Aminu Warkal da kuma gwamnan Kano, kowannen su na da kalar salo da tsarin sa a siyasa. Sai dai a tafiyar matasa 'yan taya daɗin Kwankwasiya na janyo mu gwamna Abba Kabir Yusuf abin kunya ta hanyar ci masa albasa da baki. Zan zuba zazzagar zallar zaƙin zumar da ta zurma ta zalaƙar zaƙewa take waɗannan zantuka da harbin iska. Kuɗin ji batun nata a sakan 5.
Kasta Aisha Humaira su ce da Rarara ya musu rashin adalci, ya sun ɗauke shi kaza kaza, kuma wanda aikin da yake musu ma ba wani aikin ku zo mu gani ba ne. Aiki aka baka, ka zagi wani, ka zagi wani, ka ci mutu.
Rarara ya fita da bangaren ƙura kyautatawa da karrama masoyansa. Ya gina masoya dubban mutane a gurare daban-daban, ya ba su rayuwa. Haka kuma yana mu'amala ne da masoyansa tamkar abokanansa. Sai kuma ya kasance baya da ɗabi'ar mayar da raddi ga 'yan koren siyasa da ke neman a tanka musu ta kowane hali. Wannan yasa duk lokacin da aka aiko kalar waɗannan yara suka yi caccaka, za ka samu ɗaruruwan masoyansa sun fito a midiya suna mayar da martani. Rarara bai taɓa ɗaukar nauyin wani ba don ya kare shi. Kowa yana abin da ya ga ya dace ne da zuciyarsa saboda al'umma. Ku ɗan kuma saurarar ta a sakan 2.
Aminu Warkar da kake magana, gwamna ma bai san shi. Gwamna ya ce bai san shi ba, kuma bai san me yayi ba. Inda yake ta magana gwamna ya kira shi, ya kira shi, wallahi ƙarya yake.
Aminu Warkal sanannen matashi ne zakakuri, masanin tarihi da dokokin siyasa a Najeriya. Duniya ta shaide shi ne gurin faɗin gaskiya da wayar da kan al'umma a ilmance. 'Yan arewacin Najeriya da yawa sun daɗe da sanin fuskar Aminu Warkal kamun su san fuskar Abba Gida Gida bayan ya zama gwamna. Wannan ɗiyar ta yi maganganu ne saboda wasu ƙudurorin kanta na siyasa. Idan kuka yi duba da yanayin kyaftawar irin ta a bidiyon, za ku fuskanci cewa tana ƙoƙarin aiwatar da wani assignment ne da aka bata. Shi ne ma ya sa ta biya don ta yi magana a kafar da ta san idan ta yi magana za a ji ta. La'akari da yanayin tsoro da darba-darbar da ke tattare da ita a yayin magana, za ka tabbatar da cewa ta faɗi a wannan aiki. Saboda ta tafka errors da yawa, ba za ta samu wani sakamako ba a gurin supervisors nata. A ƙarshe, Kwankwasawa, kusan da cewa fa jefo jardara daga kan jagoran naku ya fi sauƙin jidali a gare ku akan tsokano dodon naku da ke kwance yana bacci. Na san ba ku manta dukan da kuka sha a damben jiya ba. Rara ne dai, ba buƙatar dogon jawabi. Mu haɗe a bidiyo na gaba akan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Masoyan yaran Hausa da Hausawa na duka faɗin duniya. Abdul H Boy, sai wani lokaci.